Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya bada tabbacin cewa Najeriya za ta zama gaba-gaba a harkar tattalin arzikin duniya ƙarƙashin mulkin Bola Tinubu. Najeriya da Jamhuriyar Benin za su haɗa kai don inganta harkokin kasuwanci. Wata baƙuwar cuta da ke hallaka ƙananan yara 'yan tsakanin shekara 4 zuwa 13 ta ɓulla a jihar Sokoto. Daga ƙasashen ƙetare, kamfanin dillancin labaran Iran ya ce tuni hukumomin ƙasar suka ɗana makaman daƙile hare-hare a sararin samaniyar lardunan ƙasar da dama. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da wannan rana ta Juma'a. Yau muna 10 ga watan Shawwal ne shekara ta 1445 bayan hijirar halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 19 ga watan Afrilun 2024. Kan labaran yanzu da fari, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Fatima Kabir Labaran Yakasai. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya bada umarnin tantancewa makarantun Najeriya da kuma malaman da suke aiki. Umarnin na shugaban ƙasa da ke ƙunshe cikin wata sanarwa da mai bashi shawara kan harkokin yaɗa labarai Ajuri Ngelale fitar ya ce tantancewa makarantun na Najeriya zai fara daga makarantun firamare zuwa sakandare da kuma manyan makarantun gaba da sakandare. Sannan kuma sanarwar ta ce za a tantance yawan ɗalibai da malaman su, kama daga yawan maza da mata, sai matakin nasarar da ɗalibai ke samu a jarabawa. A cewar fadar shugaban ƙasa, wannan aiki zai bada damar samun haƙiƙanin bayanan yawan makarantun Najeriya da ɗalibai da kuma malamai don samun damar gudanar da aikin gwamnati cikin nasara. A ƙarshen makon da ya gabata ne hukumar kwastam ta ƙasa da tawagar ta Jamhuriyar Benin suka ɗauki alƙawarin aiki tare domin samar da sabbin hanyoyin inganta harkokin kasuwanci a tsakanin ƙasashen biyu. A sanarwar da jami'in watsa labarai na hukumar Abdullahi Maiwada ya sanya wa hannu, aka kuma raba wa manema labarai a Abuja, ya bayyana cewa haɗin gwiwar zai kuma tabbatar da an aiwatar da yarjejeniyar da aka cimma a taron da aka yi a tsakanin hukumomin a Kwatano kwanakin baya. Ya kuma ce ziyarar za ta ƙara ƙarfafa dangantakar da ke tsakanin hukumomin, wadda ta kasance na shekara da shekaru ne. Da yake maraba da tawagar hukumar kwastam ta Najeriya, shugaban kwastam na Jamhuriyar Benin, Adijatu Hassan Zanobi, ta jaddada aniyar ta na aiwatar da duka yarjejeniyar da aka cimma a tsakanin ƙasashen biyu. Mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Sanata Kashim Shettima ya bada tabbacin cewa Najeriya za ta zama gaba-gaba a harkar tattalin arzikin duniya ƙarƙashin mulkin Bola Tinubu. A cewar sa, ya bada wannan tabbaci ne saboda yadda gwamnatin ta duƙufa wajen samar da yanayin da zai bunƙasa harkokin zuba jari. Sanata Kashim Shettima ya yi wannan jawabin ne a lokacin da ya karɓi baƙuncin ƙungiyar masu zuba jari a fadar shugaban ƙasa da ke birnin tarayyar Abuja. Kashim ya kuma ba ƙungiyar tabbacin cewa gwamnatin su za ta yi amfani da matasan da Allah ya albarkaci ƙasar nan da su wajen gina ƙasa mai aminci da ci gaban tattalin arziki. Mataimakin shugaban ƙasa ba da tabbaci ga shugabannin ƙungiyar zuba jarin, yana mai cewa shugaba Bola Tinubu ɗan kasuwa ne, saboda haka zai ba da himma akan duk abin da ya shafi harkar kasuwanci. Kuma ya ba su tabbacin cewa gwamnatin ba za ta nuna bambanci tsakanin baƙi da 'yan ƙasa ba wajen ba su damar gudanar da kasuwanci a cikin aminci. Mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro Malam Nuhu Ribadu ya ce shugaba Tinubu yana sane ya naɗa 'yan arewa manyan muƙamai.
Ribadu ya bayyana haka ne a ranar Alhamis a Sokoto, inda ya ce shugaba Tinubu ya ɗauki 'yan Arewa ya sa a wasu mukamai masu muhimmanci saboda yana son a kawo ƙarshen rikicin yankin. Da yake gabatar da wata maƙala kan shawo kan matsalolin tsaro da Arewa ke fuskanta a Najeriya, wanda wani ɓangare ne na yaye ɗaliban aji na 38, 39 da 40 da kuma 41 na Jami'ar Ɗanfodiyo da ke Sokoto. Ya nuna ɓacin rai kan matsalolin da Arewa ke fuskanta, kama daga matsalar tsaro zuwa yaran da ba sa zuwa makaranta da dai sauransu. Ya kuma ƙara da cewa talaucin da yankin ke ciki na ƙara ta'azzara a kullum. Wata baƙuwar cuta da ke hallaka ƙananan yara 'yan tsakanin shekara 4 zuwa 13 ta ɓulla a jihar Sokoto. Cutar da kawo yanzu ta yi ajalin mutane takwas, wasu 208 suka nuna alamun kamuwa da ita da suka haɗa da ciwon ciki, zazzaɓi da kuma matsananciyar rama. Dr. Ibrahim Usman, manajan cibiyar yaƙi da cututtuka ta Najeriya NCDC a Sokoto ne ya bayyana haka a tattaunawarsu da ma'aikatar lafiya ta jihar a gaban darakta janar na NCDC Dr. Jide Idris tare da tawagarsa ranar Alhamis. Kamfanin dillancin labarai na ƙasa nan ya rawaito cewa lamarin ya faru ne a ƙananan hukumomin Sabon Birni da Isa na jihar. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta tabbatar da cewa sun kama yaran wani ɗan siyasa bisa zargin su da tada hargitsi a fadar gwamnatin Kano yayin da suka rako shi domin rantsuwar kama aiki. Matasan sun nuna rashin jin daɗin su bisa yadda suke ganin gudunmawar da mai gidansu ya bayar ta wuce kujerar da aka bashi, hakan ta sa su harbin iska ga jami'an gwamnatin wadda ta kai ga buɗe makami irin su tsitaka da ɗan buda da sauransu. Hakan ta sa jami'an tsaron bijirewa yin ƙurin matasa na tada zaune tsaye a gidan gwamnatin har ta kai ga harba bindiga sama da fesa barkonon tsohuwa domin tarwatsa matasan. Shaidun gani da ido sun tabbatar da cewa an kai ruwa rana da matasan kafin tarwatsa su, duba da yadda suka yi irin ƙurin ƙwace wasu daga cikin matasan da aka kama. Kotun Majistare mai lamba 26 ta aike da wani matashi mai suna Adamu Ibrahim gidan gyaran hali bisa zarginsa da laifin hallaka mai ɗakinsa ta hanyar buga mata dutsen guga a fuska. Lamarin dai ya faru ne a garin Kwanar Ɗangora da ke ƙaramar hukumar Kiru ta jihar Kano. Tun da fari dai mijin marigayiyar ya ce saɓani ne ya shiga tsakaninsa da matarsa dalilin wata mata da ta nuna ba ta son mu'amalarsa da ita. Sai dai ya ce ya yi ƙoƙarin fahimtar da ita amma abin ya ci tura, inda ta ce babu ita babu zama da kishiya. Daga nan ne a cewar sa ta kama shi da kokawa, kuma duk da ihun da yake yi ta ƙi rabuwa da shi. Ganin haka ya sanya ya ɗauki dutsen gugar akan kujera ya buga mata. Ƙunshin tuhumar dai na nuna a ranar 29 ga watan Afrilu ne yayin marigayiyar ya shigar da ƙorafin zargin kisan 'yar uwarsa a ofishin 'yan sandan Kwanar Ɗangora. Lamarin da suka hau bincike kotun ƙarƙashin mai shari'a Talatu Makama dai ta sanya ranar 17 ga watan Mayu domin ci gaba da sauraron ƙarar. Wata ƙungiya mai zaman kanta da ke da goyon bayan Majalisar Ɗinkin Duniya mai suna Global Center for Environment and Care for Life Challenges ta bayyana cewa tuni ta kammala shirye-shiryen samar da gidaje masu sauƙin kuɗi guda 400,000 a jihohi 36 na tarayyar ƙasar nan har da Abuja. Ƙungiyar ta ce wannan na daga cikin ƙoƙarin ta na cimma muradun ƙarni na Majalisar Ɗinkin Duniya lamba na 9 da 11 na buƙatar samar da gidajen zama kowa masu sauƙi ga al'umma nan da shekarar 2030. A jawabinsa yayin ƙaddamar da shirin a Kaduna, shugaban ƙungiyar Ambassador Benson Ejikeme Abo ya ce a ƙarƙashin shirin za a samar da gidaje 100,000 a kowane jiha a 36 na ƙasar nan tare da babban birnin tarayyar ƙasar nan Abuja a matakai biyu da aka tsara. Ya kuma ƙara da cewa a nan gaba za a aiwatar da shirin a wasu ƙasashen Afirka, amma an ƙaddamar da shirin daidai da ƙudurin Majalisar Ɗinkin Duniya na SDG a Najeriya ne don ya farfaɗo tare da ƙarfafa shirin gwamnatin tarayya na samar da gidaje masu sauƙin kuɗi a sassan ƙasar nan. Rahotanni na bayyana cewa a halin yanzu an kammala shirye-shiryen buɗe bikin baje kolin motoci na yankin Afirka ta Yamma karo na huɗu a ranar 14 zuwa 16 ga watan Mayu na wannan shekarar a Landmark Center, Victoria Island da ke Lagos. Za a gudanar da shi Ana sa ran masu baje kolin fiye da 250 za su shiga shirin, ana kuma sa ran za a samu mahalarta taro fiye da 4,500 da za su zo daga sassan duniya. Taron baje kolin zai gudana ne a ƙarƙashin jagorancin shugaban hukumar samar da motoci ta ƙasa, Lukman Mamudu. A jawabinsa ya bayyana cewa taron baje kolin zai samarwa da masu ruwa da tsaki a sashen damar tallata hajojinsu da kuma tattauna da gwamnatocin yankin Afirka ta Yamma akan yadda za su ci gajiyar juna a fannin samar da motoci masu sauƙin kuɗi da kuma motoci masu amfani da iskar gas da kuma masu amfani da wutar lantarki, musamman ganin ana yekuwar kaucewa amfani da man fetur saboda yadda hayaƙin ke cutar da muhalli. Muƙaddashin shugaban hukumar tattara haraji na jihar Benue, Emmanuel Adena, ya sanar da cewa sun samu nasarar cafke mutane 35 da ake zargin karɓar kuɗin haraji daga al'umma ba bisa ƙa'ida ba. Za kuma a tabbatar an hukunta su ba tare da ɓata lokaci ba. Ya kuma ce hukumar tana haƙurin tattara fiye da naira biliyan 16 a matsayin haraji a wannan shekarar ta 2024. A ranar Litinin ne shugaban hukumar ya bayyana haka a tattaunawarsa da manema labarai. Ya ce a shekarar 2023 hukumar ta tattare fiye da naira biliyan 14, wannan kuma ya kasance fiye da yadda aka kiyasta kasafin kuɗin shekarar. Ya kuma ce harkokin masu karɓar haraji ba bisa ƙa'ida ba yana kawo cikas ga ƙoƙarin jihar na tattara kuɗaɗen shiga. Ya ce kuma akwai wasu masu hannu da shuni da ke goya musu baya a harkokin da suke na tattara kuɗaɗe ba bisa ƙa'ida ba. Akan haka ya alƙawarin kawo ƙarshen masu wannan halayyar. Ya kuma nuna ɓacin ransa akan yadda wasu matasa suka yi wawasan kayan tallafin da wata babbar mota da ta taso daga Adamawa zuwa Anambra ta ɗauko a daidai garin Aliade da ke ƙaramar hukumar Kwata Gabas. Hukumar kula da sarrafa wutar lantarki ta Najeriya TCN ta dawo da lantarkin yankin Kontagora da Yauri a yankin jihar Neja, makonni bayan da aka lalata wutar lantarkin. Babban manajan kula da lantarkin yankin Kontagora da Yauri, Mr. Ndidi Mba, shi ne bayyana haka ga manema labarai. A ranar 5 ga watan Afrilun da muke ciki ne lantarki ya kuma ya lallace saboda yadda wasu ɓata gari suka sace wasu kayan aikin wajen. Sai dai TCN ya ce a daren jiya aka dawo da lantarkin a Kontagora da Yauri. A sanarwar da TCN ta fitar, ta ce injiniyoyin sun gano cewa lantarkin da aka bayar tun a ranar 5 ga watan da muke ciki ta koma ne saboda zargin ayyukan ɓata gari. To a ɓangaren rahoton tattalin arzikin ƙasa, gwamnatin jihar Benue ta bayyana shirin karɓar baƙuncin taron zuba jari na ƙasa da ƙasa a watan Nuwamban wannan shekarar ta 2024 da muke ciki da nufin cin moriyar kasuwancin jihar. Mai baiwa gwamnan jihar Benue shawara kan harkokin zuba jari na ƙasa da ƙasa, Honorable Alex Adingi, shi ya bayyana haka a wata tattaunawa da manema labarai a Makurdi. A cewar sa, yarjejeniyar fahimtar juna da MOU da gwamnatin jihar Benue ta rattaba wa hannu da wani kamfanin ƙasar Sin zai inganta cibiyoyin kiwon lafiya da kuma horar da ma'aikatan lafiya a asibitin koyarwa na Jami'ar Benue. Ga ci gaban rahoton batutuwan da suka danganci tattalin arzikin ƙasa.
Hukumar kula da tashoshin jiragen ruwa ta ƙasa ta ce ta samu lamunin dala biliyan 700 daga bankin Citibank domin gyara tashar jiragen ruwa na Apapa da Tin Can Island da ke Lagos. Hukumar kula da harkokin fitar da kayayyaki ta Birtaniya ce ta ɗauki nauyin wannan lamunin. NPA ta sanar da hakan ne a cikin wata sanarwa da ta fitar a ranar Laraba da ta gabata, inda ta ce ta kuma buɗe tattaunawa da wata hukumar bayar da kuɗaɗe domin inganta ayyukan tashoshi gabashin ƙasar nan da suka haɗar da Kalba, Warri, Onne da Rivers da kuma sake gina Escravos Breakwater. Da yake magana a Lagos a ranar Laraba yayin rattaba hannu akan takardar amincewa da Citibank Nigeria, manajan darakta na NPA Muhammad Bello Koko ya ce za a aika wasikar wa'adin zuwa ofishoshin kula da bankuna domin tantance tare da amincewa. Gamayyar ƙungiyoyi masu zaman kansu ta jihar Bauchi CSSUNN sun bayyana damuwarsu kan yadda rashin abinci mai gina jiki ya kasance babbar barazana ga rayuwar yara a Najeriya. Sakataren ƙungiyar ta CSSUNN Davis Umoke ne ya bayyana hakan a wani taron manema labarai da gudanar a Bauchi a ranar Alhamis. Umoke ya ƙara da bayyana cewa duk da irin matakin da aka ɗauka, amma rashin abinci mai Gina jiki ya kasance babban abin damuwa ga lafiyar al'umma, musamman yadda yake barazana ga rayuwar ƙananan yara. Haka zalika ya ce rashin isassun kuɗaɗe na ɗaya daga cikin wannan babban ƙalubale da yake da ƙoƙarin da ake na kawar da matsalar ƙarancin abinci mai gina jiki a faɗin ƙasar nan. Ƙarshen rahoton da ya danganci tattalin arzikin ƙasa, Hafsat Lawan Sheka a Labaran Rahma.
Labarai da rahotanni na zuwa muku ne kai tsaye daga nan gidan talabijin na Rahma TV, farin cikin al'umma. Za kuma ku iya kallon mu kai tsaye ta gurbin adireshin mu da ke www.rahamatv.com. A rakace mu labaran zai ɗora. To madalla, barkamu da dawowa, yanzu kuma labaran zai ɗora. A ɓangaren ababen tarihi da suka faru a rana irin ta 19 ga watan Afrilun shekara ta 2006, 'yan bindiga suka kashe mutane biyu a wani harin bam da aka kai da wata mota a barikin sojoji da ke birnin Fatakwal. A shekarar 2014, wadda ta daidai da irin ranar ta yau, shugaba Abdulaziz Bouteflika ya lashe wa'adi na huɗu a zaɓen shugaban ƙasar Algeria, inda ya lashe zaɓen da sama da kashi 80 na ƙuri'un da aka kaɗa. Ga dai ci gaban rahoton al'amuran da suka faru a irin wannan rana ta yau a tarihi.
A rana irin ta yau 19 ga watan Afrilun shekara ta 1591 garin Chartres na Faransa ya miƙa wuya ga Sarki Henry na uku. Har ila yau a shekara 1835 wadda ta yi daidai da irin wannan rana ta yau, William Lam ya zama Firaministan Burtaniya a karo na biyu. Haka zalika a shekara ta 1871 wadda ta yi daidai da irin wannan rana ta yau ne aka buɗe sabis ɗin gidan waya na farko a gwamnatin Japan tsakanin Tokyo da Osaka. Haka kuma a ranar mai kama da irin ta yau ne amma a shekara ta 1974 sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi gargaɗin cewa na iya fuskantar koma bayan tattalin arziki sakamakon ƙaruwar farashin mai wanda ya haddasa giɓin kasuwanci a yammacin duniya. A makamanciyar ranar mai kama da irin ta yau ne amma a shekara ta 2010 aka yankewa wani Ba'amurke ɗan kasuwa mai suna Abdul Alishtari hukuncin ɗaurin shekara 10 a gidan yari saboda kama shi da laifin ƙoƙarin aika kuɗi zuwa sansanin horar da 'yan bindigar Afghanistan, inda kuma ya amince da tuhumar da aka yi masa na wallafa ayyukan ta'addanci a wani zama da aka yi da shi tun da fari a birnin New York. A ranar mai kama da irin ta yau ne amma a shekarar 2018 Sarki Mswati na uku ya sanar da sauya sunan ƙasar daga masarautar Swaziland zuwa masarautar Eswatini. Rahoton ababen tarihi, Khalid Yusuf Idris.
Daga ƙasashen ƙetare, kamfanin dillancin labarai na Iran ya ce tuni hukumomin ƙasar suka ɗana makaman daƙile hare-hare a sararin samaniyar lardunan ƙasar da dama. Isra'ila ta kai wa Iran hari da makami mai linzami da sanyin safiyar Juma'a, a cewar kafafen yaɗa labaran Amurka. Rahotanni da kafafen yaɗa labarai na ABC da CBS da NPR suka fitar ba su yi cikakken bayani akan inda makamin mai linzamin ya hara ba. Kamfanin dillancin labarai na Iran ya ce tuni hukumomin ƙasar suka ɗana makamin kare hare-hare a sararin samaniyar lardunan ƙasar da dama. Kamfanin dillancin labarai na Iran da kafar yaɗa labaran ƙasar ta Iran Press, wacce ke da alaƙa da dakarun juyin juya halin Islama, sun ce wata fashewa ta auku a lardin Isfahan da ke tsakiyar ƙasar. Gwamnatin Kenya ta tura wata tawagar domin gudanar da bincike kan haɗarin jirgin helikwafta da ya kashe babban jami'in rundunar sojin ƙasar Janar Francis Ogolla da wasu tara.
Zuwa yanzu ba a san abin da ya janyo haɗarin jirgin ba. Janar Ogolla na cikin fasinjoji 12 da ke cikin jirgin sojojin da ya gamu da haɗari ranar Alhamis, jim kaɗan bayan ya tashi a arewa maso yammacin ƙasar. An miƙa gawarwakin mutanen da suka mutu zuwa Nairobi, sannan mutum biyu da suka tsira na samun kulawa a asibiti. Da yake sanar da ayyana makokin kwana 3, shugaba William Ruto ya ce mutuwar mutanen ta jefa al'ummar ƙasar cikin baƙin ciki da jimami. An cimma wata yarjejeniyar da a ƙarƙashin ta jamhuriyar Nijar ta amince ta sayarwa ƙasar Mali lita miliyan 150 na man diesel akan farashi mai sauƙi. Gwamnatin mulkin sojin Nijar ta ayyana shirin gina wata matatar mai a yankin yammacin ƙasar da nufin sassauta wahalhalun jama'ar ƙasashen ƙawancen AES a fannin man fetur. Ministan man fetur na Nijar Muhammad Mustapha Barke ne ya sanar da wannan ƙuduri na gina matatar man fetur a jihar Dosso da ke tazarar kilomita 139 a kudu maso gabashin Yamai, babban birnin, jim kaɗan bayan wata ganawa a birnin Bamako da shugaban gwamnatin riƙon ƙwaryar Mali Kanar Assimi Goita. To duka duka nan muka kammala labaran namu na wannan lokaci, sai dai kafin mu sallama ga bitar muhimman kanin su. Tun da fari kun ji mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya ba da tabbacin cewa Najeriya za ta zama gaba-gaba a harkar tattalin arzikin duniya ƙarƙashin mulkin Bola Tinubu. Kun ji Najeriya da Jamhuriyar Benin za su haɗa kai don inganta harkokin kasuwanci. Sannan kun ji wata baƙuwar cuta da ke hallaka ƙananan yara 'yan tsakanin shekara 4 zuwa 13 ta ɓulla a jihar Sokoto. Daga ƙetare, kamfanin dillancin labaran Iran ya ce tuni hukumomin ƙasar suka ɗana makaman daƙile hare-hare a sararin samaniyar larduna. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan talabijin na Rahama TV farin cikin al'umma, musamman ita da tace labaran Fatima Garba Baban Ladi, Fatima Kabila Birnin Kasu nake cewa mu kwana lafiya.